To a bayana wannan giwa ce, kuma ɗaya daga cikin dabbobi kenan da na zo nima kamar sauran mutane domin in bawa idona abinci a gidan adana dabbobi na Kano, wato zoo kenan. Don haka a ci gaba da kawo muku fitattun mutane da nake ganawa da su ko nake kicibis da su. A yau ma zan duba ko Allah zai bani sa'a in ga wa zan samu a wannan gidan. Don haka ku biyo ni. Dai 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 dai. To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A to, kaman Umar Hashim nake kallo.
Shine wallahi.
A ikon Allah.
Ya gari?
To ina lafiya lau, alhamdulillah.
Madalla.
Sunana Abdulrahim Hassan, ma'aikaci ne daga sashen Hausa na DW daga can Germany.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A zo lafiya?
Alhamdulillah.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya fama?
Alhamdulillah, ayyuka.
To Allah shi muka, alhamdulillah.
To muna tsammani sai dai a wajen location ba mu yi tsammanin za mu ga irin ku a nan wurin ba.
Wallahi. Kai ka san da yake kamawa take abin ai.
To, Na gane.
Tunda ba wani duk da ake cewa jarumai suna da wahalar gani, ba wani wahalar gani sai dai in Allah bai ba, amma Allah ya yanzu gashi mun haɗu.
Gashi ni ma na yi gaman gatar da kai.
Eh, wallahi.
Na'am.
Wallahi. Wai na zo kallon namun dawa ne.
To tun da dai Na gane. Na'am. To me hikimar haka na ƙirƙiro lokaci ka zo kana?
Eh to ai ka san yana da kyau a yi dama irin wannan, ko me kake ka ɗan riƙa bawa kanka lokacin da zaka ɗan je ka shaƙata. A more especially a wuraren kamar irin nan ɗin da kuma sauran wurare da zaka je ka ɗan huta ka wannan. Yanzu ka ga yanayin iskar da nake sha a nan wurin da yanayin environment ɗin da nake gani, ga bishiyu koraye da sauran abubuwa, kuma zan kalli abin al'ajabi musamman a wurin su namun dawan.
Na gane. Na'am. To da yake wurin buɗaɗɗen wuri ne, kowa na shigowa, ya kake yi da masoyanka da sauransu?
Lafiya lau, ai ba wani abu ba ne ba. Ila iyakaci in mutum ya zo mun gaisa kamar yadda ka zo mun gaisa ɗin nan, mutum ya ce zai ma ƴan tambayoyi kamar yadda kake mun yanzu. Za ka ba shi amsa, wani sai ya ce a ɗauki hoto. In an ɗauki hoto lafiya lau shikenan.
Na'am, ya suke ji idan suka ganka a nan wurin?
Kawai a tafi. Eh, suna zama da suna jin daɗi, kuma ni ma musamman ni ma nakan ji daɗi saboda ai wani hidima ta na zo yi, kuma sannan at the same time mutane kuma suke nuna cewa suna so su gaisa da ni da sauransu.
Na'am.
So kaga abin jin daɗi ne.
Na'am. Yaya irin wannan zuwan wurin yake taimakawa aikinka na ƙirƙira misali?
Eh, alhamdulillah, guri ne wanda zaka, kamar yadda na gaya maka, zaka shaƙi iska mai daɗi saboda sakamakon bishiyu koraye. Ka san an ce suna ƙara ƙwarin ido, zaka samu iska wanda daban take da ta cikin gari, daban take da ta waje da sauransu, saboda bishiyun iskan da suke bayarwa wurin mai daɗi. So mutum zai samu natsuwa kuma har ka zauna. Sometimes wani lokacin mukan zo mu meeting a nan, mu zauna mu tattauna abubuwan da ya kamata a mutum ya so. Gaskiya ana samun nishaɗi a wurin, kuma sannan kana refreshing na ƙwaƙwalwarka da samun wasu abubuwa, musamman aidiyoyi na irin aikace-aikacen mu.
Na'am. Na'am. To da yake nan wurin shaƙatawa ce, ba zan dame ka ba, kuma duk da wanda ya haɗu da kai yana son ya ji inside, wato bayani mai zurfi kan abin da ya shafi aikinka na fina-finai da dai sauransu. Don haka muna buƙatar ka ba mu aron lokacinka da za mu same ka yayin da kake gudanar da ayyukanka domin mu ji wasu abubuwa, kada mu takura wa shaƙatawarka.
Ba matsala.
Na'am.
Insha Allah zan baka time sai ka shigo, insha Allah sai mu tattauna.
To shi kenan. To madalla, mun gode ƙwarai da gaske, masha Allah.
To na gode ni ma. Thank you very much.
Na'am. To masu kallon mu, sai in ce ku biyo mu domin ji da kuma kallon yadda ayyukansa ke gudana idan muka same shi a yayin da yake gudanar da ayyukansa.
In 22 take 2.
To Umar Hashim, to sannunku.
Ah, so Abdul. Ya, eh, yayi daidai ai.
Na ƙaraso, sharar kun fara ma.
Wallahi.
To masha Allah.
To ya aikin yake gudana kenan, da me ake farawa, ya abun yake? Ni bako ne.
To aiki alhamdulillah.
Ina ganin fitilu ga abubuwa.
Yanzu dai gashi mun zo.
Da rana ma ana sa fitilu dama?
Eh mana.
Yi.
Ai ya danganta da ai kana son quality abu. Dama kana buƙatar fitila ko da da rana ne.
Na gane.
Saboda internationally dama haka yawanci haka ake yi, ko ba gaskiya ba? Kana son abun kai quality ya kyau, so ko da da rana ne zaka sa. Saboda in ka kalli fina-finan Turai zaka ga suna amfani da irin wannan manya-manyan fitilan da sauransu. So kaga mu dai with time Allah da za mu je can.
Wani abu kuma watakila da zan wakilci masu kallo, ai kawai mutum ɗaya biyu suke gani a TV, ashe akwai ɗimbin mutane a bayan kamara.
To ai nan ba ga komai ba ai.
Ashe?
Nan ba ga komai ba. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara. Ai nan ba ga komai ba ai. Ai muna ai dole dama akwai Abubuwa mana, akwai Cameramen, akwai sound, akwai continuity, akwai welfare, akwai gasu nan da yawa, ba su da adadi.
abubuwa da yawa. Na gane. Kamar idan kana kan set, kana yawan shiga shafukan sada zumunta ko dai har sai in ka tashi ka koma gida?
Eh, gaskiya nakan shiga, saboda ka san idan ana set ma shi kan shi a shafukan sada zumunta din akan ɗauka a posting domin a san cewa yes, ana set kaza ko ana fim kaza da sauransu. So mukan yi gaskiya sosai, muna social media, musamman idan an dan samu an yi scene an gama ana hutawa, lafiya lau za mu yi abin da.
Ya kake yi da irin masu kalaman suka ko masu adawa haka, musamman idan ka wallafa wani abun da bai zo daidai da ra'ayin masu kallo ko magoya baya ba?
Eh to dama wannan ai ba za ka ce dole shi ka gamsar da kowa 100% ba. Kai dai kawai in you are okay with abin da kake yi, kawai ba ka da matsala. In ka yarda da abin da kake yi, kawai ka yi, tunda ba wani wanda Allah ma ba haka yake haƙuri da mutane, ballantana dan adam da dan adam. So babu wani abu, ni ba na jin komai. Duk wanda ya gaya min wata magana ta banza, na isa ya gaya min ne, inda ban isa ba zai gaya min ba.
Wani aiki ne babba wanda kake tutiya da shi watakila baya ga Izzar So?
Eh, aiki babba ka ce? Eh, akwai ayyuka da dama manya-manya wanda ne gaskiya ba kafin Izzar So. A gane?
A shekarar nan wanne ne bakan damiyar ka?
To ai a shekarar nan, tun daga shekara 5 zai 4 zuwa yanzu kam gaskiya babu sama da Izzar So. Eh, babu sama da Izzar So.
Har yanzu kana kan bakanka na babu lokacin ƙare Izzar So ko ka canza ra'ayi?
To ai shi series dama haka yake. Ai shi series baya da lokacin karewa. Ko a Hollywood ka kalla series ɗin su da irin su Bollywood da su irin su wannan 'yan Chinese nan da sauransu, Philippines, za ka ga ba ma tunanin wai kare wani fim, tunda musamman akwai waɗanda suke bibiyar wannan fim ɗin. Ko da ko akwai waɗanda suka gaza suka ga cewa ya kamata a kawo ƙarshe, to akwai waɗanda suke so. To idan waɗanda suke so a gama su suna so a gama, to kuma ya zaka da wanda suke so ba sa so a gama, suna so su ga su ci gaba da kallo? So kaga tunda kai so kake a kalla, sai ka ci gaba da yi don waɗanda suke so a ci gaba da kallo, shikenan kawai.
Mai kallo yana son ya ji watakila ko kai ma akwai wani series da kake kallo, tun da kamar suna mamaki ko kai ma kana kallo, kana musu Izzar So suna kallo, kai ma akwai wani series da kake kallo baya ga wannan?
Eh to ni gaskiya ba ni ba ma ma'abocin kallon fina-finai ba ne actually gaskiya, saboda kallo ni yana wahala, yana bani wahala. In dai zan dan kalla, in kuma zan kalla ko fim ne ba ma series ba, zan iya tsaya in kalli minti 20, 15 in ta kama gabana in tafi. Kawai dai ni abin da na sani shine iya tunani na da zan zauna in twisting kwakwalwata akan abin da nake yi shine kawai almuhim, shine abin da yafi muhimmanci.
Wani abu ya fi baka sha'awa idan ka zo location?
Mai da hankali akan aiki shi fi bani sha'awa. Idan an zo location a mai da hankali a aiki, a yi abin da za a yi a tafi.
Akwai watakila wani abun da ko kake yi da abokan aiki ko wasa da dariya, wani abu haka da shakuwa ka zo set ka same shi?
Ai Musamman ma, yes, ana yi, musamman ma kamar misali kamar yara matasa waɗanda suke sabbin shigowa. Wani lokacin sai ga in an haɗa kayayyaki da yara, musamman maza ko mata sabbin shigowa, sai ga suna ɗan ɗari ɗari sakamakon suna ganin kamar ko ba za su iya sake jiki da kai ba. To waɗannan kakan ja su da wasa. Mu dama already da producers da directors da sauran colleagues mu dama mu riga mun saba. In ma a location babu ba a having fun, ka gane, irin ba a wasa ba a location din ma baya daɗi gaskiya. Eh, amma musamman dai yara sababbi wanda suke shigowa domin su zama very free da kai, so zaka iya jan yara da wasa da sauransu. Amma misali kamar a ce wannan yarinya sabuwar jaruma ce wanda za mu wannan in tana ɗan ɗari zan iya kiranta in zauna a kawo mana abinci mu ci tare, ka gane, ya riƙa jan ta da surutu dan ta saba da ni domin a samu abin da ake so an zo yin aiki.
Menene sirrin Nasarar Lawan Ahmad?
Haƙuri da kuma juriya da kuma tauhidi, mai da komai ga Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ta yaya za ka maintaining matsayinka na jarumin da ke haskawa a yanzu har zuwa nan gaba?
Eh, yanda zan yi maintaining shine masoyana da suke sona, na farko in ƙaunace su, saboda dama don su muke yi. In ƙaunace su, in zama lively da su, in zama wanda problem da su. Na biyu, in ƙara mai da hankali akan abin da nake yi, a gani. Na uku, ma'aikata, abokanan colleagues ina, directors, producers, sauran jarumai, in zauna da su lafiya. Shine kawai zai sa in wannan. Sannan fim ɗina da nake yi kullum, in ci gaba da jajircewa, in ƙara jajircewa akan lallai na ga na tafi da shi akan tafarki madaidaici yanda ya kamata.
Na'am. Akwai kamar kayi maganar masoyanka, akwai wata gamuwa da ka taɓa yi da wani wanda ya shiga ƙwaƙwalwanka ba za ka taɓa mantuwa da shi ba?
Ai da yawa gaskiya.
Eh.
Da yawa, da yawa, da yawa, da yawa sosai ma, ba zan ba adadi gaskiya. Ya dan ko jiya na haɗu da wasu ofis ma, suka zo suka ga suka ta ganin kamar mafarki suke dan sun zo sun gani.
Na'am.
So da yawa gaskiya, ba adadi.
Ta yaya kake amfani da matsayinka da na zama influencer ko tauraro wajen kawo sauyi a rayuwar al'umma da kake tare da su?
Alhamdulillahi, na kan kuma kwari a nan, duk da dai ni ba nunawa nake ba, na kan so in ga musamman youth, matasa sun ci gaba, musamman a taimaki waɗanda marasa ƙarfi ko magidanci ko mata zawarawa wanda mazajen suka rasu ko wasu dai wanda suka shiga cikin matsala. Nakan yi ƙoƙari in taimake su ta wata hanya daban domin su ci gaba, musamman ko yaran su ba su zuwa makaranta, a ɗauki nauyin su na makarantar su da sauransu. Amma ni gaskiya bana nunawa, ina yi ne wannan dan Allah. Eh.
Amma wasu ina ganin kamar nunawan zai sa wasu su riƙa yi.
Eh, Nunawan yana sawa wasu su kwaikwayi abin da kake yi, duk da dai ba wai ina gudun ko magana banza ko zagi ko da sauransu, amma idan lokacin nunawan yayi, insha Allah za a nuna.
Na'am.
Eh.
Ina ne Lawan Ahmad yake da sha'awar ya taka kafansa, misali a wajen Najeriya, wace ƙasa misali?
A wajen Najeriya, ni wanda sha'awar mu in je wata ƙasa fa in ba Saudiya ba, kuma na je umara, na je na yi Makka, na yi umara, saura hajji insha Allah. Amma ni wanda sha'awar zuwa wata ƙasa, ni Najeriya ta ishe ni.
Ta ishe ka.
Ta ishe ni, ban da sha'awar zuwa.
Na'am. Lawan Ahmed na da wata ɓoyayyar baiwa idan yau aka ce watakila ya daina acting?
Da na yi waƙa ma kafin fara, ina yin fim ɗin na ɗan yi waƙa. So kuma yanzu ambition ɗina shine ina so in zama director ko da nan gaba ne insha Allah.
Kenan Lawan Ahmed na da lokacin da za a ce yau ya daina harkar fitowa a matsayin jarumi?
Eh, a'a, ba wai fitowa a matsayin jarumi ba, ba wai daina fitowa a matsayin jarumi. Ko da zan fito din, to ina da kuma ambition na cewa ina so in zama director.
Na'am.
Yeah.
A matsayinka yanzu da kake haskawa a matsayin babban tauraro, a ganinka wa da bazarwa duk fim da ya nasara, da bazarwa fim ke taka rawa, jarumi, darakta, marubuci ko mai sound, ko wane ne kake gani?
Dukan su gaba ɗaya suna ba da gudunmawa, daga marubuci farko, daga dai mai yin mai idea kenan, story idea, wanda ya ba da ita gundarin, me ake cewa da Hausa idea, me kenan?
Kamar wanda ya fara kirkiro da abun gaba.
Me ake cewa da Allah? So idea dai.
Eh.
To tun daga shi zuwa marubucin wanda zai rubuta labarin, zuwa shi kanshi producer da zai ɗauki nauyi, da director da zai ba da wanda cameraman da sauransu, duk kowa gaskiya yana ba da gudunmawa saboda duk
Eh. In aka ce ka zaɓi ɗaya fa misali?
ai ba wanda zan iya zaɓa in ba wani, saboda duk kusan tafiya a ɗaya ake tafiya ai. Saboda in na farko idan babu idea, to ba za a rubuta script ba.
Yanzu yau idan babu Umar Hashim a Izzar So, mutane za su kalla?
Eh, me zai hana? Za a iya samun wani wanda zai iya kwatanta irin acting ɗin Umar Hashim ɗin, a koya masa yayi. In ya fikin shi kenan, lafiya lau. Ai da yawan fina-finai ana samun wasu a missing ɗinsu kuma sannan a replacing ɗinsu. Kamar mu a Izzar So mun samu Karima ta farko ta yi aure, mun kawo ta kuma still da ita ake yi, Karima.
Saboda haka za a ce watakila nasarar Izzar So ba ta tsaya ga tauraro ɗaya ba ko jarumi ɗaya.
Ba ta ga ba, ai ba na tauraro ɗaya ba ne ba gaskiya, na taurari ne da dama, tunda kowa akwai irin baiwar da Allah ya masa.
Na'am.
Ka gani?
Na'am. Idan yau aka ce ka ba da shawara abin da za a yi guda ɗaya wanda wannan masana'antar za ta je tudun mun tsira, menene wannan abun practically?
Eh, to yanzu mu alhamdulillah, mu a yanzu ma muna tudun mun tsira. Sai dai abin da za mu ƙara shine kaga unity, haɗin kai.
A masana'antar haɗin kai. Wannan Hamza Dogo ne, cameraman ne, in ji cewa aikin nawa ne, hidimarsa tawa ce, ya ji cewa hidima ta tashi ce, ka gane? Aiki na nashi ne. Ko da zan ɗauki kuɗi in biya shi, ko da zai ɗauki kuɗi ya biya ni, to in yi aikin tsakani da Allah with 100%, ka gane? Wannan concern, ka gane? In nuna cewa aikinsa aikina ne, aikinka aikina ne, aikina aikinka ne, aikin kowa ya zama cewa ya yadda da abin da yake yi. To ina tabbatar maka da cewa banda wannan turin da muke, za mu ƙara hawa saman Allah yadda.
Na'am. To da yake mun same ka daga wajen shaƙatawa kuma mun zo ka nuna mana yadda kake ɗaukar aiki da yadda abubuwa ke gudana. Za mu so mu ji kamar idan ka zo location, me ka gaya mana abin da yake baka sha'awa. Menene kuma yake baka wahala misali?
Ai ina jin ba abin da yake bani wahala a aiki gaskiya. Ko da wani ƙalubalen zai zo, zan kalle shi ba ƙalubale ba, saboda in yanzu misali ina set, musamman kamar aiki na, sai na ga wata matsala ta faru.
Eh.
Ai ba za a ce dama ba matsala ba. Kawai in na ga matsala ta faru, to zan zauna ne in samu guri in natsu in zauna.
To.
In na natsu na zauna, in na kalli matsalar, in sha mu Allahu, in na mai da komai ga Allah, a lokacin za ta wuce.
Eh.
So saboda haka in dai har zan yi haka, in dai har zan yi haka kuma abin ya wuce, to ina ganin ta ba wata matsala ba, saboda ba ka zama wani abu sai ka samu ƙalubale. Zan ɗauke shi a matsayin ƙalubale, to amma kuma a lokacin zai wuce, kuma sai an yi aikin.
Wani dialogue ya taɓa baka saboda dariya, wataƙila an yi ta multiple takes haka a cikin
Dariya? A yi dialogue da suka sa ni dariya suna da yawa, musamman akwai wasu jarumai da an haɗa da su suke in muna aiki da su, gaskiya sukan bani dariya, suka sa ni in yi dariya.
Eh.
Ko da serious acting ne, to sai sun sa na yi dariya wallahi.
Na'am.
Eh, akwai gaskiya.
Wani kafa na social media ka fi bawa muhimmanci idan baka aiki?
YouTube, Bakori TV, YouTube ina, yes. Ai nan nake saka manhaja ta.
Can wajen kallo ne wanda kake chatting da kamar Facebook, Instagram, TikTok.
A ina shiga, amma duk in zan shiga yanzu, in na tashi da safe na yi sallah da asuba, in na gama azkar, ba inda zan fara shiga sai YouTube ina zan shiga.
Eh.
Ba ma zan shiga Instagram ba, ba zan shiga Facebook ba, ba zan shiga WhatsApp ba, sai na shiga in ga how many views na samu a YouTube ina, a film ina na Izzar So.
Eh.
Ka gane? Sannan sai in fara shiga wani ko Facebook ko Instagram ko WhatsApp ko whatever.
Na'am. Bayan ka duba views ɗinka, nasarorin da aka samu, sai ina kake fara nufa?
To maybe zan shiga Instagram ko in shiga Facebook ko TikTok da sauransu. Su ne dai dama platforms da ake.
Na'am. Wani irin content ka fi so ka rinƙa gani ko wanda za ka je ka nema da kanka don ka gani a TikTok misali, tunda shi yake tashe yanzu?
A ai ni bana neman wani content da zan kalla a TikTok gaskiya. Kawai ina scrolling dai in ga me ake yi, me ake, tunda ai content ga sanan bari a sai dai kawai in kana kallo ne wata ran za ka ga wani abin da ya burge ka, wani kuma abin ya baka haushi, tunda ka san yadda social media take ta zamani.
Wanne ya fi burge ka wanda kake tsayawa ka kalla har ka gama ƙila?
Eh, misali kamar ayyukan alkhairi in mutum ya wallafa yakan burge ni. A gane, saɓanin abin da kuma ba na alkhairi ba ne ba, ai ba zai burge ni ba, saboda wannan abin misali wanda ya kai posting cewa wannan kana ganin kai daidai ne, to kuma wani zai iya ɗauka ya je ya aikata shi abu a waje, which is kaga ba daidai ba ne ba.
Ya zama daidai. Na'am. In ka tashi aiki ko a wurin aiki, wani abinci ka fi so ka ci domin ka samu nutsuwa?
A in na tashi, musamman da yamma na tashi, ai na fi son tuwo da miyar kuka.
Wani favorite abinci? Eh.
Yawwa, kama shi sosai.
Na'am.
Eh, tuwo da miyar kuka ina son shi.
Na'am. Adadin wani lokaci kake iya yi ba tare da ka taɓa waya ba wanda ba ka jin ka damu?
Wani? Gaskiya ina ɗan bata time, kamar irin bayan sallah azahar haka nakan aje ta ma in ɗan yi bacci na in bani da aiki. Ka gane? Bayan sallar la'asar duk ina abubuwan da zan yi, saboda mukan yi sharing na shi content ɗinmu tun daga ƙarfe 12 zuwa 11 da minti 59 na dare.
Na'am.
So kaga ka yi scheduling wannan ɗinka, duk minti kaza zai faɗa da sauransu. To ka gama baka da abin da zaka kuma yi, sai dai in ka shiga ga dama ka ɗan shiga social media, ka ɗan ga Facebook, ka ɗan ga Instagram ko WhatsApp da sauransu, ko ka shiga TikTok. Bayan nan kuma ka ɗan riƙa leƙawa can ka ga kuma YouTube ɗin, ka ga me kake samu.
Na'am. To mun gode masu kallon mu, kun ji yadda ta kaya kenan da jarumi Lawan Ahmad da ya ba mu aron lokutansa kaɗan muka tattauna, a kama daga inda muka same shi wajen shakatawarsa kuma ya gayyato mu.
Inda yake gudanar da ayyukansa. Kun ji bayanai akan rayuwarsa da kuma abubuwan da yake yi kamin da kuma lokacin aiki. Da fatan kun gamsu kuma kun nishaɗantu. Mu kasance a lokaci na gaba. Sunana Abdulrahim Hassan.